Mun shiga siyasar nan, siyasa shi dole ne ya kamata matashi ya shiga, ba dan kuma saboda ko ba dan kanka ba, ko dan mahaifiyarka in tana da rai, in ba haka ba ko dan ƴarka da zaka haifa, ko kuma in ka haifa ko dan ƴaƴanka, in kai ma azzalumi ne. To amma yanzu mun koma, Tinubu ya kwashi wa'annan kuɗaɗen gaba ɗaya da nake gaya wa talakawa, ya tura yankin Yarabawa, amma ba ku, bai dame ku ba. A ba ku taliya, a ba ku shinkafa, a ba ku siga, saboda an sa muku yunwa, an hana ku filin noma, saboda an bar 'yan bindiga daɗi. Yanzu in na zagi gwamnati, na zagi Nuhu Ribadu, sun san inda za su kama ni, amma sun kasa kama bandit da suke yin TikTok, suke da Facebook, suke da Instagram, suke kashe mutane suna video. An kasa. Akwai jirgi mara matuƙi, unmanned drone, da za a iya turawa ya je surveillance abin nan, amma yau an kasa kawo mana ƙarshen tarzoma. Akwai militant na Niger Delta Avengers, akwai Iyamurai wanda suke sit at home, 'yan Biafra, su ana iya controlling ɗinsu, amma mu arewa an ban mu da masifan mu, kuma gwamnonin mu suna nan suna karɓan kuɗi suna kwanciya. To shi yasa ba sa gamawa lafiya. Kuma duk wanda akwai kuɗin jinin talaka a dukiyarsa, in Allah da ba zai gama lafiya ba a cikin duk shugaban nan, ko ni ne.